Kashe, Allah ya ba mu kashe.
An kwashe komi.
Sun kulle su.
Yadda masunta kenan suka gabatar da wasan gasan kamun kifi a cikin kogin Argungu da ke jihar Kebbi a tarayyar Najeriya. Wato masunta daban-daban daga faɗin jihar Kebbi sun gabatar da bajintarsu, kowa yana neman ya yi nasara a cikin wannan gasa. Hello, my dear viewers, as you can see, this is the beginning of the Argungu Fishing Festival. Wannan mutumin da kuke gani a cikin wannan kwale-kwale tare da makaɗa suke tafiya shine sarkin matan fadan Argungu. Abin da yake a nan shine yana kula da duk waɗanda suke cikin ruwa, ko da wani zai ji ciwo daga cikin waɗanda suke gasan kamun kifi. Sannan iya tare da makaɗa domin da su ƙara zaburar da masunta a cikin ruwa. Sannan magana da kuke ga yana yi, yana magana ne da aljanun cikin ruwa domin kada su taɓa wani, a samu a gama lafiya. Kamar yadda kuke gani dai, cincirindon al'umma masunta da suka shiga cikin wannan ruwa na Argungu, ana sa ran cewa sama da mutum 50,000 sun faɗa cikin ruwa domin gabatar da wannan gasa. Ku ci gaba da kallon mu, za mu kawo muku cikakken rahoto har zuwa ƙarshen wannan gasa da za a gabatar a yau ko kuma ake gabatarwa, yayin da sama da mutum 50,000 suka faɗa cikin kogi, yayin da kowa yake neman nasara a cikin wannan gasa ta Kebbi, wato Argungu Fishing Festival. Ku kasance da mu domin ganin wannan wasa yadda za ta kaya. Wannan da kuke gani su 'yan ninƙaya kenan, masu wasan tsere a cikin ruwa bisa tulu, waɗanda kowa ke neman ya kasance gwarzo na shekara a ɓangaren gudu a kan tulu, wato gudu da kamun kifi ko kuma tsere a cikin ruwa ta hanyar amfani da kan tulu madadin.
Sarkin ruwa na shi abu mamaki ɗaya gaba
Kamar yadda kuke gani, nan wani ɓangare ne na masunta da suke shigowa, ƙara shigowa ta ko ta ina zuwa cikin shi kogi domin gudanar da wannan gasa. Kogin na Argungu dai ya yi cikar kwari da dubban masunta domin gabatar da wannan gasa. Nan kuma wani sashi ne da ake tsallaka ruwa da tukunyar ƙasa a kayi, nan ma a cikinsu a samu gwaraza na ɗaya, na biyu zuwa na uku. Wannan motar da kuke gani ita ce aka tanadar domin ba ma wanda ya zama nasara, wato winner a Argungu Festival, wanda ya zo na ɗaya shi zai ɗauki wannan dalleliyar brand mota da aka tanadar. An kammala taro dai cikin halin lafiya, yayin da manya-manyan baƙi daga ciki da wajen jihar Kebbi suka samu halarta, ciki har da babban baƙo, wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wajen taro, yayin da aka samu winner daga wurin taro kuma aka danƙa masa kyaututtukansa. Kamar yadda kuke gani, wannan shine kifi da ya kamo wanda ya fi kowanne girma cikin wannan Argungu Fishing Festival.
Taro kuma ya tashi lafiya, yayin da winner ya koma da kyautarsa gida. Mu zama lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe kuma na like domin samun cikakken rahoto akan wani festival a nan gaba, ko mu ce da ke tafe, musamman daga arewacin.